Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yau dai takurin kus an zo ƙarshe. Allah ya ba mai iko, Allah ya bai wa Zango Intervention Initiative damar ƙaddamar da scholarship na mutum 101. Allah ya ba mu dama yau mun kaddamar da shi a gaban mai martaba Sarkin Zazzau, a gaban 'yan majalisu, a gaban waɗannan da hukumomi da aka rarraba wa waɗannan abubuwan, ma'ana APC, PDP, jam'iyyar ƙungiyar addinin Musulunci, Izala da kuma ɗarika. Daga nan kuma zuwa ɗan lokaci kaɗan insha Allahu za a tattaro waɗannan yaran su fara karatunsu. Amma mu dai mun gama namu, mun bar wa kuma Allah da kuma masarauta da kuma waɗanda aka ba su haƙƙin tattaro mutane. Yanzu su ne masu haƙƙin nauyi a kansu. Sannan kuma ana ta ce ku ce, ana ta hayaniya kaza, Adamu Zango ba kuɗin shi ba ne, a ƙarya ne kaza. To dukan ku ku sha kurumin ku, shi arziki na Allah ne. Ba ku da dalilin da lalle sai kun san source ɗin kuɗi na ko kuma source ɗin da na samu ne wannan abin. Ku dai kai ku taya ni da addu'a, kuma ku yi fatan Ubangiji Allah ya sa matasa iri na, ko ta ina ne ma mutum zai samu kuɗi matuƙar hanyar halak ne, to Ubangiji Allah ya bashi ikon da zai zo ya taimaki yara kamar yadda na taimaka, ba tare da kuma ya ɓoye ba. Saboda bayyanawan yana ƙara wa matasa zeal na su ma bari su kwatanta abin da wane ya yi. Akwai wanda suka fi ni kuɗi, suka fi ni dukiya, ilimi, suka fi ni komai, amma ba su yi ba. To Allah ya bani dama na yi sadakatar jariya, kuma ina kafa wato abin da zai nema min rahama ne ko da bana duniya. Na tabbatar da yaran nan ko addu'a suka yi min, Ubangiji Allah kuma zai yi min rahama, kuma zai bani lada, kuma zan samu rahama albarkacin wannan abin da na yi. Don haka waɗanda suke tantama, ku kwantar da hankalinku, ɗan ba aka sa, in dai taimako ne. Na ɗaura ɗamaran taimakawa yara ƙanana marasa galihu, marayu, da kuma yara ƙanana musamman irin 'yan mata da ake tura su talle. Akwai za mu zo kansu kuma za mu rage wa arewacin Najeriya irin waɗannan yaran daidai gwargwadon ikon da Allah ya ba mu. Sannan kuma akwai waɗanda suke ta turo min da account number, ba ni da kaza, zan biya gida, zan biya kaza. To ni ba na ajiye kuɗi ba ne gaskiya don manya masu shekaru irina. Kuɗi na, ko kuma in ce duk abin da na samu in zan taimaka, na son taimaka wa yara ƙanana. Idan kuma har zan fito da kuɗi raba wa mutane, ai ina da family, su ma suna da buƙata. In ɗauki kuɗin mana gaba ɗaya in ba su, ko in rarraba shi kawai kowa in bashi, kowa ya je ya shagalinsa. A'a, to amma kana neman lahiranka ne tun a duniya, shi yasa ni ma ne haka. Don haka waɗanda suka taya mu da addu'a, masarautan Zazzau da dukkanin abokai da 'yan uwa da suka yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mana bukatan mu baki ɗaya, kuma Ubangiji kuma Allah ya ba ku ikon da za ku iya ɗaukan dukiyar ku ku taimakawa marayu da kuma marasa galihu. Na gode.
Adam A. Zango, wanda ɗa ne na cikin gidan nan, ran sarki da ya kawo wani abin alheri a wannan masarauta, inda ya ɗauki nauyi na ɗalibai kusan 101 a makarantar Professors International School, wanda za su je su karanci Senior Secondary School, wato SS. Ran sarki daɗe ya ga ya dace wannan abin alheri a kawo shi gare ka domin a bayar ga al'umma, a samar da yaran da za su shiga. Kuma wannan ya yi saboda daraja da irin soyayya da girmamawa da kake mashi a kowane lokaci, saboda duk alfaharin shi wurin ka ne, ran sarki daɗe. Allah kaɗai ya san tsakanin yadda ka tsaya a matsayin uba gare shi ta kowane hali, duka kowa ya san haka. To shi yasa ya kawo wannan abin alheri. Gashi sun zo da wannan fom har guda 101, kuma daga lokacin da aka cika aka samar da yaran, to a wannan lokaci ne za a fara wannan karatu.
To don haka zan gabatar, amma kafin nan ina ganin zan gabatar da shi Adamu Adam Zango don ya miƙe domin girmamawa bisa irin wannan effort da ya yi. Kuma kuɗin wannan al'amari ya kai miliyan 49, wanda ya riga ya tsara ya biya, ko za a shigar da yaran ne ko su ci gaba da karatu. To zan so Adamu ka miƙe don girmamawa ne. To mai martaba ya sanya albarka. To don haka zan bai wa shi principal na wannan makaranta don yin ɗan ƙarin bayani da yadda aka tsara. To kafin nan sannan shi ma Adamu ya bayani. Mai girma Wazirin Zazzau shi zai faɗi category ɗin, tunda jiya sun sanar a majalisa. To don haka yadda aka tsara, ran sarki daɗe, fada mai martaba ko majalisarsa an ba da fom guda 21. Sai ƙungiyar Izala an ba da fom guda 20. Ƙungiyar Ɗariƙa an ba da fom, za su ba su fom guda 20. To saboda yanayi na 'yan siyasa su ma kana ce an ba su a baya, aka ba manyan jam'iyyun nan PDP da APC aka ba su 20 20, yadda ya haɗa kowa da kowa. Ana son a samu wakilcin kowa da kowa ne a wannan karatu don a samu ƙarin haɗin kai. Don haka zan ba shi shugaban makarantar don ya yi bayani, ya sanar da martaba, ya kuma miƙa wa'innan forms wanda shi Adam zai miƙa, mai martaba ya miƙa ma wa'innan mutane. Allah shi taimaki sarki. Kuma akwai wakilan wannan duka ƙungiyoyi a gaban sarki, ran sarki daɗe. Allah shi taimaki sarki.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Aminci da tsira su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa wanda suka yi imani da shi har zuwa ranar sakamako. Mai martaba Sarkin Zazzau, shugaban majalisar masarautar Zazzau, tare da sauran 'yan majalisun Zazzau, hakimai, dagatai, dogarai da sauran 'yan fadan mai martaba Sarkin Zazzau, ina miƙa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah ya ƙara ma mai martaba sarki lafiya da ɗaukaka, amin. Sunana Hamza Jibril, kuma ni ne principal na makarantar Professors International Group of Schools, rukunin makarantu wanda makarantu da yawa suke ƙarƙashin wannan makaranta, kamar Prof Ango Abdullahi International School, A1 International Dual Academy, Mallawa International School da sauran makarantu da suke ƙarƙashin wannan makaranta. Ina so in yi amfani da wannan dama.